Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata.
Mun kwana ne inda Diana kuwa sai masifa take, amma wadda ta kira wayar bata ƙara cewa komai ba tun da maganar farko, daga ƙarshe ma sai ta kashe wayar. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Diana ta jiyo ta kalle shi ta ce, "Ashe ‘'yan matan university har kiran ka suke, kuna waya ban sani ba." Kayansa yake sakawa cikin sauri saboda ya yi latti da yawa ya ce, "To menene abin damuwa Maryam, tunda ke ce mai ne? Wata ‘'yar iska ta kira ka a waya da wannan safiyar ka ce min menene abin damuwa? Amma yanzu idan ni ce wani ya kira ni da yanzu ka fara faɗa ko?" Hularsa ya kafa ya juya yana kallon ta. Kishi ƙarar ya gani akan fuskarta, bai ce da ita kuma ba, ya ɗauki kiɗan motarsa yana ƙoƙarin fita. Ita ma cikin haushi ta fice daga ɗakin da wayar tasa a hannunta. Wayar da ce a hannunsa, yana sending pictures ɗin zuwa tashi wayar. Gyaran falo cike yana ganin ta gama ta goge sauran kayan kallo sai aikin da take a jikinta kamar bata san ciwon jikinta ba. Kicin ta wuce, ya tashi ya bi bayanta yana mata wani kallon wai har yanzu aikin bai ƙare ba ne? Kallon ta yi, bai ƙare ba, abinci ma zan yi mana. Ki bar abincin nan dan Allah, ba sai na je na siyo mana ba. Ke kullum baki hutawa? Wani irin kallon soyayya ta yi masa. Menene abin gajiya a cikin girkin mutum biyu? Ajiyar zuciya yayi, ya tako ya zo bayan ta ya rungume ta ya ƙasa da murya ya ce, "Please ki bar shi. Ya Fawaz, dan Allah ka bari na yi aiki na, so kake ka hana ni kai kuma ka ɓata kuɗinka, menene amfani na da zaka siyo mana abinci?" Kissing ɗin wuyanta ya sake ƙasa da muryarsa ya ce, "Wai wajen nan har yanzu bai warke ba ne?" Zaro ido ta yi, ta ƙwace jikinta da sauri. Wallahi bai warke ba. Bari na je ɗaki, akwai abin da zan yi. Cikin sauri ta fice daga kicin ɗin ta bar shi a nan. Murmushi ya shafa kansa sannan ya dawo falo ya zauna. Yana ganin ta koma kicin ɗin tana aikinta har ta gama ta zo ta zuba masa abinci a plate ɗaya. Cikin nutsuwa suka gama cin abincin sannan ta maida komai kicin ɗin. Kafin ta fito daga kicin ɗin ya kwanta a tsakiyar kafet ɗin falon ya fara murƙusun ƙarya kamar gaske. Da sauri da ta ƙaraso wajensa, ya Fawaz, menene lafiya kake kuwa? Idanunsa a rantse, da ciki na ciwo yake min bayan kin san me yake damuna. Kuma ga cikin ce wajen bai warke ba. Gaban da ya faɗi cikin ina ta ce, "Eh mana bai warke ba, sannan insha Allahu zaka daina ciwon ciki shikenan babu komai. Dan na mutu ma ai shikenan." Da sauri ta ce, "Mutuwa a'a ba yanzu ba insha Allah." Yace, "Yadda nake ji kamar mutuwa zan yi Dida." Cikin shagwaɓa ta ce, "Shikenan ka zo ka yi. Amma dan Allah kaɗan kuma idan na ce ya isa ya kamata ka tsaya haka." Daɗi ya kama Fawaz. Sai ya ƙara tabbatarwa Dida yarinya ce. Ya ce, "Eh na yarda." Lokaci ɗaya tashi ya janyo ta jikinsa, da yake yarinya ce kwata-kwata bata gano shi ba. Lokaci yadda ya miƙe lokaci ɗaya babu wani alamar ciwo a nan fara ya fara nuna mata yadda ya yi missing ɗinta. Daga baya suka yi ciki. Zaune take akan kujerar har yanzu dube-dube take cikin wayar tasa amma bata ci karo da lambar mace ko ɗaya ba. Ko da yake ta yaya zai yi saving numbers ɗin 'yan mata a wayarsa, haka nan ranta yake mata zafi tun safe. Shigowa yayi da sallama ta amsa masa ba tare da ta kalle shi ba. Yayi murmushi yana zama a gefen ta ya ce, "Wash Allah na gaji wallahi." Ci gaba ta yi da banza da shi. Hannu ya miƙa mata ba ni waya ta, ɗazu na manta ban ɗauka ba. A sheƙe ta miƙa masa waya ya karɓa ya ce, "Maryam ina abinci?" Dining abin da ta ce masa kenan. Ya tashi tsaye je, wai saboda wata ta kira wayata shine yake wannan fushin? Ni na nan ma kin huce, ai shikenan. Yau ba zan samu damar da za a kai ni in ci abinci ba ma. To zan je na auro wadda za ta kira ni a wayar, sai ta dinga bani tunda na ga alama neman ke raina ne. Nan ma banza ta yi da shi. Shi ma ya je ya ci abincinsa a hankali kwance, yana gama ya ƙara wayarsa a kunne kamar ya yi kira ya fara cewa, "Hello Hajiya ta, yi haƙuri. Ɗazun wata ƙanwata ta ɗauki wayar wallahi. Kina ji na? Kin san me za a yi yanzu?" Diana bata ji ƙarshen wayar ba, saboda shigewa ɗakinsu da ya yi yarfin ƙofa. Baƙin ciki ya kama ta. Dama ai ta san matar tushe ba ta da daraja. Wani kuka ne ya zo mata mai cin rai, ta tashi cikin kuka ta nufi ɗakinsa. Duk kayan da suke ɗakin ta fara haɗawa tana hawaye. Dariya ta kama Adamu ya yi fuska sannan ya tashi ya zo bayan ta ya tsaya ce, "Me kike shirin yi haka Maryam? Ina za ki je kike ɗaukan kaya haka?" "Gidan mu zan tafi, ba zan zauna baƙin ciki wata ya dame ni ba."
Saboda na ce zan ƙara aure kike kuka? To ai kuwa ki shirya, don ukun nan suna nan zuwa. Allah ya bani damar da zan ajiye mata har huɗu a cikin gidan nan. Kuma ni ban yi miki alƙawarin cewa zan zauna da ke kaɗai ba. Gara ma ki sa a ran kishiya tana nan zuwa. Hannu ta ɗaura a kanta, ta fashe da kuka, ta tsugunna a wurin tana buga, tana kuka bilhaƙi. Adam bai san lokacin dariya ta fice masa ba. Ya zauna a gefen gadon yana ta dariya ya ce, Maryam, yanzu saboda kishiya kike wannan kukan? Ashe kina so na haka? To kin ga, ni wasa nake miki. Kallon sai cikin harara tashi za ta fice daga ɗakin. Cikin sauri ya tashi ya riƙo ta, ta fara fusge-fusge. Ni ka cika ni tafi gidan tun da dama haka kake ƙaunar gani na. Ya ce, Maryam, ni fa wasa nake miki. Babu wani wasa, bayan gashi nan ka shigo ɗaki kana waya da ita. Ka cika. Bata ƙarasa maganar ba. Ya haɗe bakinsa waje ɗaya. Duk kuke ji Diyana ta yi shiru. Ita da Momi ne a kicin suna ta aiki, kayayyaki ne a gaban su Nina tana haɗawa. A daidai lokacin ya fito daga ɗakinsa yana ɗora agogo a hannunsa, yana sanye cikin suit sun yi matuƙar yi masa kyau. Amma bai saya jaket ɗin ba, a hannunsa ya riƙe ta. Ko wajen Momi bai nufa ba, ya fita da sauri zai ƙarasa kamfani wajen Aslam. A kicin ɗin kuma Momi ta kalle ta, Nila, dan kin san ba za ki iya kek ɗin nan ba, tun wurin na sa a yi muku oda. Murmushi ta Momi kenan, ke dai ki zuba ido ki sha kallo, da kaina zan yi kek ɗin nan. Momi ta ce shikenan, Abba da alama ma ya manta cewa yau yake birthday. Ke kuwa gashi baki manta naki ba, tun safe kin hana kanki sukuni. Ni kin hana ni zama saboda wannan bikin birthday, ga naki ga na Abba. Murmushi ta ce, Momi, ai abu ne na rana ɗaya, in ta wuce shi kenan. Haka ne. To Allah ya ba da sa'a. Guda ɗaya zaki yi muku ne ke da shi ko kuma daban-daban zaki? Kai tsaye ta ce, Momi, da nawa zan fara yi, idan ya so shi ma sai a yi masa. Wace irin magana ce wannan Nihila? Na faɗa miki Abba ya manta yau yake birthday. Ya za a yi kuna gida ɗaya ke da yayanki kuma ranar birthday ɗinku ɗaya? A je ana raba rabon wani kek, ki yi muku babba guda ɗaya ke da shi. Sannan idan masu kayan decoration ɗin sun kawo, ki shirya muku komai tare. Jikinta ne ya sanyi ta ce, to Momi. Momi ta fita daga kicin ɗin, ita kuma ta yi shiru tana tunani. Allah ya sa ta dinga control ɗin kanta a gaban Momi, kar ta ga tsantsar tsanar da take masa ƙiri-ƙiri. Cikin motarsa ƙirar Land Rover ya fito daga gidan. A daidai lokacin wani matashi ya faka motarsa ya fito hannunsa ɗauke da wata leda an yi wrapping ɗinta. Cikin sauri ya dakatar da shi ya ce, yallaɓai, don Allah nan ne family na house na maza waje ko? Ya ce, lafiya? Matashin sauran ya ce, a'a, babu komai, dama mai gidana ne ya aiko ni daga Abuja wajen Hajiya Laila. Gift ɗin birthday ɗinta ne. Ya ce ayyuka sun yi masa yawa, ba zai samu damar zuwa ba, amma very soon yana hanya. Cikin mamaki ya fara magana a ransa, birthday? Dama yau take yin birthday? To ai shi ma yau ne nasa, waye wannan da ya aiko mata da gift daga Abuja? Haushi ne ya kama shi ya ce, wani irin kishi a ransa. Kallon matashin ya ce, Aidan, gaskiya ka tambayi wasu. Daga nan ya ja motarsa ya gaba. Matashin ya yi ƙare yana kallon motar Abba. Ikon Allah, shi kuma wannan daga tambaya. Cikin gidan ya nufa yana wa mai gadin yana tambayarsa. Kaga Abba, idan muka saka hannun jarinmu a wannan kamfanin namu za mu yi riba sosai, saboda shi ma babban kamfani ne a nan an san shi sosai. Yana jiran ya ji Abba ya bashi amsa sai ya ji shiru. Cikin mamaki ya kalle shi, abokina, me kake tunani ne? Nan ma ya ji shiru, taɓa shi ya ce, Abba. Cikin sauri ya dawo daga duniyar tunanin da ya lula ya kalle shi, Aslam, ya aka yi? Ɗan murmushi Aslam ya, kana nufin ka ce min duk wani maganganun da na yi baka ji ni ba? Kallon sa ya ɗaga masa kai alamar haka ne. Wani murmushi Aslam ya sake yi, me yake damun ka haka Abba? Tunanin me kake yanzu? Faɗa min menene matsalar? Ajiyar zuciya ya ce, Aslam, misali idan mace tana birthday, me kake ganin za a bata a matsayin gift? Aslam ya yi murmushi, sai yanzu ya gano inda tunanin Abba ya dosa. Ya kalle shi ya ce, ni dai a ganina za a iya bata saƙar kyautar sarƙa idan ranar birthday ɗinta ta zo sai ka saka mata, ko kuma zobe ka kama hannunta ka saka mata, ko kuma ka tambaye ta abin da take so. Shi ne ma ya fi. Cikin damuwa Abba ya ce, zobe, sarƙa, kuma kayan ciye-ciye, ai duk sun zama da magara Aslam. Aslam ya kalle cikin mamaki, lalle Abba ka shiga da yawa. Ya ce, to me kake gani za a bata? Wani da a siya mata mota kamar za ta yi murna da ita. Aslam ya dariya ya ce, gaskiya abokina ni ta yi babban kamu. Irin wannan soyayya haka ai ko Nadiya ba a nuna wa ita ba. Maimakon ya ba Aslam amsa sai ya ce, please ka bincika min yanzu, ina so a kawo ta yanzun nan. Aslam ya ce okay, sannan ya ɗauki wayarsa ya fara dube-dube. Ya ɗago ya dubi Abba ya ce, wace irin kira kake buƙata? Kai tsaye ya ce masa Camry. Aslam ya ce an gama. Suna tsaka da aiki, Iliya mai gadi ya shigo ya ce tana da baƙo. Cikin mamaki ta fito tana ɗaga baƙon fuska, suka gaisa da shi faran-faran. Gift ɗin hannunsa ya bata ya ce gashi daga Abuja in ji ogana. Ya ce ki yi haƙuri, shi ma ya kusa zuwa. Murmushi ta yi jin daga inda saƙon yake, ta san Yusuf ne, ta ce a'a, babu komai wallahi. Zan yi waya da shi, ƙaraso mana ciki ka sha ko ruwa ne ma. Ya ce a'a Hajiya, ina kan hanya ne wallahi, babu damuwa.
Nila ta ce, "To shikenan, nagode." Daga nan ta koma ciki. Tana zuwa ta bawa Momi gift ɗin nata, ta ce, "Momi, ya Yusuf ne ya aiko min na birthday ɗina." Jikin Momi yayi sanyi, amma duk da haka sai ta nuna alamar murna a fili, ta ce, "Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi, da alama ko menene a ciki zai yi kyau kamar kyakkyawa ɗata." Murmushi ta fara ƙoƙarin buɗewa, ta ce, "Momi, bari mu buɗe mu gani." Cikin sauri Momi ta riƙe hannunta, "A'a, ki bari. Idan mun gama aiki kin wanka, mai make-up za ta zo ta yi miki. Kun gama bikin birthday duk lafiya, sai ki buɗe abin a tsanake." Ta ce, "To Momi." Sannan ta yi hanyar ɗakinta da kyautar tata. Dawowa ta ci gaba da aikinta, Momi tana ganin tsantsar baiwar da Allah ya wa Nihila, kek ɗin ta fara yi, ta fara cire shi daga oven, ta fara yayyanka gefensa, sannan ta ɗauko wayab na ruwa ta ajiye, ta fara neman sauran kayayyakin buƙata. Kallon Momi ta ce, "Momi, wai yaushe Daddy zai dawo ne? Kin yi missing ɗinsa kenan, gobe zai dawo insha Allah." Cikin murna ta ce, "To Allah ya kai mu." Momi ta gaida Nila take murna sai ta ji daɗi, amma ita kanta tana murna da dawowar Daddy zai yi, saboda tana so ta yi masa maganar matsalar Abba. Za su zauna da shi su yi magana akan budurwar tasa Nadiya, yaushe za su nemo masa auren nata, ba zai yi su ci gaba da zama da shi haka ba. Iliya ne ya sake shigowa cikin part ɗin fasarsa ɗauke da murna ya fara kiranta. Da sauri ta kashe oven ɗin suka fito daga kicin ɗin. Momi ta zauna a kujerar, dama ni duk gajiyar duk ta gajiyar da ni, bari na ɗan huta. Nila ta kalli Iliya ta ce, "Iliya, ɗan mai ƙarfi, lafiya kuwa?" Ya ce, "Hajiya, kina da wani baƙo ne, gashi nan ya shigo har ciki yana compound." Cikin mamaki ta fito harabar gidan da wata haɗaɗɗiyar mota ta zari ash colour ƙirar Camry. Na cikin motar da ya ga ta fito ya buɗe, shi ma ya fito. Ya gaida tare da miƙa mata wata takarda da key ɗin motar, ya ce, "Gashi, in ji yallaɓai." Jikin Nila ya yi sanyi, yallaɓai kuma? Waye hakan? Cikin mamaki ta kalle ta ce, "Please, waye ya aiko ka?" Ya ce, "Daga kamfani ne." Daga nan ya juya ya tafi ba tare da ya sake ce mata komai ba. Motar ta ƙarewa kallo, ta yi masifar yin kyau na ƙarshe, amma waye wannan zai aiko mata da mota? Cikin sanyin jiki ta juya falon su, Momi ta ce, "Na ganki haka jiki a sanye, menene?" Zama ta yi kusa da Momi ta miƙa mata kaki ɗin ta ce, "Momi, mota ce aka kawo min." Momi ta ce, "Mota kuma?" Daga kai Nila ce. Momi cikin sauri ta tashi ta leƙa ta ga motar sabuwa dal, sai ɗaukar ido take. Dole ne ma ta burge wadda aka mallaka wa ita. Dawowa ta yi wajen Nila ta ce, "Waye ya aiko miki?" "Ni ma ban sani ba Momi, amma gashi. Har da takarda, bari na gani." Momi ta ce, "Duba kam." Nila ta buɗe takarda da aka haɗo da ita ta fara karantawa. "Ina tunanin babu wanda ya taɓa sanar da ke cewa murmushi abin so ne ga kowa. A duk lokacin da kika yi murmushi, yana mayar da fuskar ki tamkar wata fitila mai haske. Ke kyakkyawa ce, shi yasa a koda yaushe ƙwaƙwalwa take zana mini kyakkyawar fuskar ki a cikin zuciyata, wadda ta zamo abar kallo a gare ni duk lokacin da nake zaune ni ɗaya cikin kaɗaici. Murnar ƙarin shekara, Abba." Gabanta ne ya hau da babban faɗuwa bayan ta gama karantawa, cikin ranta ta ce, "Ya Abba?" Mummy da ke zaune ta kalli cikin nutsuwa ta ce, "Waye ya aiko miki?" Gabanta sai faɗuwa yake yayin da jikinta ya mugun sanyi. Ta dubi Mummy ta ce, "Ya Abba ne." Ita kanta Mummy sai ta yi mugun mamaki. Abba kuma? Wannan yaro kuwa ya san me yake shirin janyo musu? A ƙasar ransa ta ce, tabbas ta yi murna sosai da ya siya wa ‘yar uwarta mota, ko ba komai kamar kansu ya fara haɗuwa ne, amma ganin yadda Nila ta yi tsaye jikinta a sanye yasa ta yi murmushi ta ce, "A'a, masha Allahu, gaskiya Abba na ya kyauta. To menene kuma kika yi shiru, ban ga kina murna ba?" Murmushin yaƙe ta yi, "Momi, ya Abba fa na ce miki." "Ai na ji ki Nihila, na ji abin da kika faɗa, to menene kuma dan yayanki ya sai miki mota? Dama ya a cikin su shine bai yi miki babbar kyauta ba tunda kika zo gidan nan. Ki tsira kiranki, ki je ki ci gaba da aikin ki, idan ya zo sai ki yi mishi godiya."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.